A ci zarafin sahabin Annabi, a ci mutuncin sahabin Annabi, baya Musa abun shi bai yi ba, ba ka da dalilin da za ka tabbatar da cewa sahabi ya yi wannan abun. Ka fito ka gaya wa duniya cewa sahabi ya yi wannan abun a sake haka. Ba ma yarda mu yi shiru mu bar wa duniya linzami ta samu inda za ta fake ta dinga cewa sahaban Annabi zarafi. Babu bambanci a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a. Taba sahabi, mutuncin sahabi guda, sahabi biyu da sahabi 1000 duk ɗaya ne. Ba mu yarda mu yi shiru idan muka ga hakan wani wanda ma kuma yake an san sunan malami a malantan ma ba na janibi guda ba, wurare da yawa zai amsa sunan malanta. A wannan babin tukuna ya tozarta sahabi irin Mu'awiya, waɗansu makiya su samu kofan shiga, ba za mu yi shiru ba. Kuma ni ina mamaki, ya ma aka yi sun raina Mu'awiya ɗin nan ne haka? Ɗaya daga cikin malaman tarikan Tijjaniya a nan Maiduguri, wannan dan gida miskiniya ɗin nan, ina da katu har na kunna duniya ta ji suna cewa Mu'awiya abun da ya aikata aikin Boko Haram ne. Kaga sun ce Mu'awiya bin Abi Sufyan fa, Mu'awiya fa sahabin Annabi, ana danganta shi da Boko Haram. A nan na kunna karatun wa duniya ta ji. Wani karatun tasa shi din dan gida miskiniya ɗin nan har ya taba cewa har yanzu Muawiya ma a nawa yake, Muawiya ma a wani lissafi yake. Yana magana akan Yazid bin Muawiya, sai ya ce ba ma Yazid ba, ko Muawiya ma a nawa yake. To irin wannan kazaman magana, ka ce Muawiya ma a nawa yake, Muawiya na ya hada dangi da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muawiya da ya hada dangi da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muawiya dan babban gida ne. Muawiya na cikin kuttabul wahayi. Muawiya ya fi ƙarfin a ce shi ma a nawa yake, a wa yake, ba a isa a faɗa haka ba. Sannan kuma a jingina masa abun da ko wani sahabi in an ce yayi abun Allah wadai ne. Amma jingina wa Muawiya ta hanyar da ba dalili sayayye, wannan ba daidai ba ne, ba za mu yadda mu gani ba. Amma dai karan shiga kula surutu, bari mu ji abun da shi Sheikh Sharif Salim ya faɗa tukunna, sai mu biyo baya da waɗansu da littattafai wanda sauransu, mu ga me malaman suka faɗa littafi, sannan sai mu wuce gaba insha Allah ta'ala. To bari mu ji Sheikh Sharif Saleh din game da masala Muawiya.
Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa, ya yi ‘yan daga baya ya gaya matar shi.
Kun ga a sama, za ku ga a sama abunda wannan dan shi'an, malamin shi'an na ya rubuta a sama. Sai da ya rubuta wannan abu tukunna ya yi shari na wannan karatun. Ku kalla a sama an rubuta cewa Muawiya ne ya sa aka kashe Imam Hassan alaihi salam danna na Fatima, jikan manzon Allah na farko. Kun ga yadda suka rubuta a sama tukunna ma? Aku kalla haka, kun ga yadda aka rubuta Muawiya ne ya sa aka kashe Imam Hassan alaihi salam danna na Fatima, jikan manzon Allah na farko. Wannan maganan Shi'a ne, maganan malamin Shi'a ne. Amma kaga yanda ya sawa maganar suna, ya kuma kafa hujja da Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini akan wannan maganar. Kuma shi Sheikh Sharif Saleh da kansa din, yadda malamin ya rubuta haka ya faɗa. Bari ku ji tukunna sai mu kara akai.
Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa, ya yi ‘yan daga baya ya gaya matar shi inda wato ta kashe Hassan, to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar da ta ba Sayyidina Hassan guba, ya mutu. Ta tashi ta zo Tana so ya cika mata alkawari. Muawiya ya ce mata, ki fita ki bar mana wuri. A duniyar nan duk akwai wanda zai amince ni ke da kin kashe jikar Annabi sallallahu alaihi dan Fatima kin kashe, kina zaton wani akwai wani mahaukacin da zai aure ki? Saboda haka ki tafi can, mu da ke. Kuma Hassan ya rasu, Muawiya ya rasu, kafin ya rasu ya karɓi bai'a ga ɗansa Yazid. Yazid kuma shine sadaniyar, shine ya kashe Sayyidina Hussein, shine ya wargazar da Ahlul Baiti, ba sharrin da ba a yi ba. To.
To, kun ji wannan magana? Kun ji wannan magana da Sheikh Sharif Saleh ya faɗa da bakinsa? Zan ƙara nanatawa don duniya ta samu shaida mai kyau. Zan ƙara nanatawa. Tukuna sai yin ƙara ɗaurawa kai insha Allah. Zan ƙara nanatawa.
Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa. Ya yi ‘yan daga baya ya gaya matar shi inda wato ta kashe Hassan, to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid.
Kun ji wannan maganar? Muawiya ibn Abi Sufyan ya gaya wa matarsa in ta kashe Hassan zai aure ta ko zai aurar da ita ga ɗansa Yazid. Wannan magana ka gani? Billahi allazi la ilaha gairuhu. Inda zaka ba ma Sheikh Sharif Saleh aljannal firdausi, wallahi bai sai ya kai inda aka rubuta wannan maganar ba. Nace muku wallahi inda zaka ba shi aljannal firdausi, wai Muawiya ne ya ce wa wannan matai idan ta kashe Hassan to shi Muawiya din zai aure ta ko zai aurar da ita ga ɗansa Yazid. Wa rabbil Kaaba, billahi allazi la ilaha gairuhu, idan zaka ce ma Sheikh Sharif Saleh ya kawo dalili a duniya kaf, bai sa ya kawo ba, wallahi bai sa ya kawo ba. Inda ma akwai ɗin wanda duk da shi ma bai inganta ba ɗin, ala basiratin za mu nuna wa duniya kuma mu rusa shi ma ɗin. Ba fa Muawiya aka jinginawa ba fa, shi da ma fa wannan Yazid bin Muawiya fa aka jinginawa. Shi wannan da ma akwai duk da bai inganta ba, kuma za mu nuna duniya bai inganta ba, shi din ma fa ba Muawiya aka jinginawa ba fa, Yazid bin Muawiya aka jinginawa. Amma wallahi tallahi kaga malamin nan ya jinginawa Muawiya kai tsaye. ‘Yan Shi'a kuma suka samu dama, hakan suke nema, sai suka samu wajen soka kai, wajen sa kai, bari su soki bawan Allah, bari su soki Muawiya ta bakin Sheikh Sharif Saleh, su ci zarafin Muawiya bin Abi Sufyan. Kaga irin malami irin Sheikh Sharif Saleh a wannan maganar da ba wajen jinginawa, ba ta kan gado. Yanzu kai magana sai ya ce kai yaro ƙarami, ba maganan yaro bane, wala ba maganan yaro da babba bane. Idan na maganan babba da yaro ko kusa bai kamata na yi wannan maganan ba, amma na maganan babba, in ma babban za a duba, ana maganan sahaban Annabi ne, ana maganan sahabin Annabi. Kaga ba ma maganan wane da wane da wane, a'a, muna maganan sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bari ku kara jin shi tukuna mu zarce.
Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa. Ya yi ‘yan daga baya ya gaya matar shi inda wato ta kashe Hassan, to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar da ta ba Sayyidina Hassan guba, ya mutu. Ta tashi ta zo tana so ya cika mata alkawari. Muawiya ya ce mata, ki fita ki bar mana wuri. A duniyar nan duk akwai wanda zai amince ni ke da kin kashe jikar Annabi sallallahu alaihi dan Fatima kin kashe, kina zaton wani akwai wani mahaukacin da zai aure ki? Saboda haka ki tafi can, mu da ke. Kuma.
Hassan ya rasu, Muawiya ya rasu, kafin ya rasu ya karɓi bai'a ga ɗansa Yazid. Yazid kuma shine sadaniyar, shine ya kashe Sayyidina Hussein, shine ya wargazar da Ahlul Baiti, ba sharrin da ba a yi ba. To.
To kun ji ba? To wannan maganar na cewa Muawiya bin Abi Sufyan, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya daga cikin kutabul wahayi, shi yasa aka kashe Hassan jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shababu ahlil janna, badari abun badarin ma'aiki sallallahu alaihi masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi wannan magana bai kamata a faɗe sa haka ba, balle ma 'yan Shi'a su samu kofan cin zarafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana da kuka ji daga bakin Sheikh Sharif Saleh, shi za mu duba daga littattafai. Akwai daga littattafai magabata sun kawo kwatankwacin wannan, an kawo kwatankwacin wannan. Don shi wannan da ya kawo shi ba haka take ba, kwata-kwata ba haka yake ba. Zan nuna muku daga Albidaya wa Nihaya. Yana kan wayan nan. Ya Allah, zan nuna muku, zan karanta ga Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir. A cikin Siyaru Alamin Nubala na Imamu Zahabi ma ya kawo, juzu'i na 3, shafi 274. Siyaru Alamin Nubala wanda ta fito daga Daru Ibn al-Jauzi, shi juzu'i na 8 ne kenan. A juzu'i na 8, shafi 164 ne. Za ka je ka duba Muktasaru Tarihi Dimashq, abinda za mu faɗa wannan magana, shi ma juzu'i na 7, shafi 39. Haka Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, juzu'i na 13, shafi 284. Haka kuma Tabakatul Kubra, At-Tabakat Al-Kubra na Ibn Sa'd al-Baghdadi kenan, shi ma juzu'i na farko, shafi 335. In Albidaya Nihaya na Darul Hijr ne, ta ba Darul Hijr ne, Albidaya wa Nihaya wanda ta fito daga Darul Hijr, wanda aka buga daga hijira da shekara 1418 kenan. Shi kuma a nashi juzu'i na 11 ne, shafi 208. Ansabul Ashraf na Albalaziri, shi kuma juzu'i na 3, shafi 55. Tahdhibul Kamal ma ya kawo fi Asma'i Rijal, juzu'i na 6, shafi 252. Maganganun nan da Sheikh Sharif Saleh yake juya ta zuwa ga kan Muawiya ya kawo. Amma abin mamaki, wannan abun da ya kawo, abun da akwai a littafi daban, abun da shi ya kawo daban. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wanda akwai a littafin ma da kansa malamai su da'ifanta shi. Musamman Ibnu Kasir zaka kalla ya kawo, ya kuma da'ifanta. Na uku, shi Sheikh Sharif da kansa, irin wannan riwayan da ya ɗauka ya tozarta Muawiya ibn Abi Sufyan, irin riwayan ne fa aka samu a cikin littafin Rimahu na Umaru Futi akan Sheikh Ahmad Tijjani, amma ya da'ifanta wancan, ya ce irin wannan riwayan ba sa inganta. Yanzu in duniya da adalci, ana magana ta hanyar ilimi, ka wanke Sheikh Ahmad Tijjani a irin riwayan da ka tozarta sahabin Annabi Abu Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan. Yanzu an yi wa ilimi adalci? Ka ce irin wannan riwayan, ka ce bata inganta ba tunda tana magana da Sheikh Ahmad Tijjani ne, ka kore ta. Kuma irin riwayan idan aka samu akan sahabin Annabi kuma tabbatar da ita, wannan an yi wa duniya ilimi adalci? To kun ji dai nashi, kun ji shi nashi.
Abu da yake a rubuce a littafi ba yanda kamar yadda shi ya faɗa ba ne ba, ba haka ba ne. A cikin Albidaya wa Nihaya, kamar yadda na faɗa, ga ta nan, juzu'i na 8, shafi 160 da 164, ya kawo, ya fara magana daga maganar Alwakidi zuwa ga Alhassan bin Ali da zuwa ga Abdullahi bin Hassan. Ya koro yake cewa kala kana Alhassan bin Ali kasira nikahin nisa, wa kana kalla ma yahzayna indahu, wa kana kalla imra'atun yatazawwajuha illa ahabbatuhu wa sahabat bihi, wa yuqalu innahu kana sukiya, innahu kana, ana cewa an shayar da shi guba, summa aflat, ya tofar, ya tofar, summa sukiya fa aflat, summa kanat al-akhiratu tufiya fiha. Afwan jama'a, na ga afwan kai. Afwan, ina zuwa. Ina zuwa, ku ba minti 1. Afwan jama'a, ku ba minti kaɗan don na ga janareton ta yi gardama ta mutu. Afwan, ban son kashe fara kunnawa ba. Mu zauna a nan. Afwan jama'a, wato janareton ba mai ne. Janareton ba mai, ba mu sani ba, ba mai a ce. Ku yi mana afuwa jama'a. Insha Allah ta'ala za mu zarce. Ku yi mana afuwa.
Afuwan jama'a, janareton ne ba mai, janareton ba mai ne, ku yi mana afuwa. Ta mutu, sai mun fita, da muka fita waje, sai mu karasa waje insha Allah ta'ala. Dama so muke abubuwa muna yi muna nuna duniya suna kallo ne. Abin da muke nuna wanda wuta take aiki. Kaga yanzu ba za ku samu ganin abun ba yanda ya kamata, ta yi kila waɗansu ɗin. Sai mu nuna muku insha Allah ta'ala. To, ‘yan uwa, kamar yadda muka faɗa a cikin littafin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir alaihi rahmatullah, juzu'i na 8, shafi ta 164, a nuska ta Daru Hijir, shafi ta 11, juzu'i ta 11, shafi 208. A cikin ya ce, inna ma kana sukiya, summa afulat, summa sukiya fa afulat, summa kanat al-akhira tuwfiya. Falamma hadarathu al-wafatu, qala tabibu, sanda alamun mutuwa suka bayyana gare shi, aka kira likita. Sai likitan yake cewa, to na ga wani mai suna, akwai wani na ga ya wace mu, Darul Hadis Dawa, Darul Hadis Dawa ya fari wani abu. I want to send $100 for the fuel. Can you please send the account? To, kaga inda muke faɗa ɗin kenan. Nunawan, bari za mu rubuta account ɗin a comment. Za mu rubuta account a comment don nunawan yanzu kan ba halin nunawa. Mu rubuta a comment. Za ku kalla rubuta a comment insha Allah. Ga mai son taimakawa shafin Al'ilmu Zinatul Fata, zai ga an yi rubutu a comment. Mun rubuta a comment. Za ka duba ta nan sai ka taimakawa shafin insha Allah ta'ala. To, kaga sanda alamun mutuwa suka bayyana gare shi, aka kira likita. To, sai likitan ya ce, da ya ga Sayyidina Hassan yadda aka shayar da shi guba, sai yake cewa, ya ce, "Haza rajulun kad qatta as-summu am'a'ahu. Haza rajulun kad qatta as-summu am'a'ahu." Wannan mutumin, mutum ne wanda guba ya yanyanke masa hanjin cikinsa, in ji likita. Ya ce Hassan ɗin guba ya yanyanka masa hanjin cikinsa. Fakala al-Hussein, ɗan uwansa Hussein ya ce, "Ya Aba Muhammad, akhbirni man sakaka, ka labarta mun wa ya shayar da kai guba, wa ya shayar da kai guba." Kala, "Walima ya akhi?" Ya ce, "Me yasa kake tambaya wa ya shayar da ni guba? Walima, walima?" Kala, "Aqtuluhu, zan kashe wanda ya shayar da kai guban, zan kashe shi. Wallahi kabla an adfinaka, kafin na binne ka, na rantse da Allah, zan kashe wanda ya shayar da kai guba. Aw la aqdir alaihi, aw yakunu bi ardin atakallafu shukhus ilaihi." Faqala, "Ya akhi, indama hadhihi dunya layalin faniya." Yace, kar ka samu dama, wannan duniya kwanaki ne kaɗan, kwanaki ne kaɗan, layali faniya, tana mai kuma karewa ce. Da'hu, bar mutumin da ya yi wannan din, hatta altaqiya ana wa huwa inda Allah, har in gamu da shi a gaban Allah lahira. Wa aba an yusammiyahu, ya ƙi ambaci sunan wanda ya shayar da shi guba. Shi wanda aka shayar da shi guban ma bai ambaci sunan wanda ya shayar da shi guban ba har ya bar duniya. Wa ya san ya shayar da shi guban? Muawiya ne shayar da shi. Sannan kuma sai ya ce, Ibnu Kasir fa yake faɗa ba, kuma bayan sa zan kawo muku dukkan masu riwayar magana.
Suna cewa, Ibn Kasir ya ce, wa kad sami'tu ba'da man yaqulu. Ku ji wannan maganar, wa kad sami'tu ba'da man yaqulu, na ji waɗansu masu faɗi. Irin wannan riwaya yanzu shi za a ɗauka. Shi ne fa aka kore akan Ahmad Tijjani, wanda Umar Futi da kansa ya kawo. Kai, ba ma Umar Futi ba, har a cikin Tutul Kharida juzu'i na 4 an kawo wannan magana, shafi ta 55. An kawo magana da Shehu Tijjani yake cewa Allah ya bashi a tahu sabu almasani ya kawo, amma riwayan Umar Futi da riwayan da aka kawo Tutul Kharida sun sha bamban a ƙarshe, jumla ta ƙarshe. Amma Sheikh Sharif Saleh ƙarfi da yaji ya kore wannan riwaya, wai duba da ba a san wa ya ruwaito ba. Shi ma wannan riwaya kaga, wa kad sami'tu ba'da man yaqulu, waye wannan ba'da man yaqulu don wanda kake dogoro har kake kushe Muawiya? Waye wannan ba'da man yaqulu? Yace wa kad sami'tu ba'da man yaqulu kana Muawiya kad talattafa li ba'di hadamihi an yaskiyahu summan. Muawiya ne, wasu masu faɗi suna cewa Muawiya ne ya samu mai yi masa hidima ya shayar da shi guba. Magana bai kare ba. Ibn Kasir ya kawo wannan riwaya da kansa zai ce wannan riwaya bata inganta ba. Zai ce ko a Yazid bai inganta ba, balle Muawiya, in ji Ibn Kasir. Zai ce ko a jingina wa Yazid bai inganta ba, balle a jingina wa Muawiya. To sai ya ce, kala Muhammad bin Sa'id ana haddathana Yahya bin Hammad haddathana Abu Awana an Mughira an Ummi Musa anna Ja'data bint al-Ash'as bin Qais sakat al-Hasan as-sum. Ga wacce ma aka ga wacce ta shayar da Hassan guba. Fashtaka minhu shakatan kala fa kana yuda utatahu tastun wa yurfa'u akhar nahwa min 40 yawman. Wa rawa ba'duhum, har yanzu mai riwayan ba a san shi ba. Wa rawa ba'duhum anna Yazid bin Muawiya. Ka duba inda da Sheikh Sharif Saleh yake cewa Muawiya ne, kaga ruba riwayan ba ma Muawiya ba ne, Yazid bin Muawiya ne. A hakan maza da ya fanta, bari ka ji har yanzu. Yace warawa ba'duhum anna Yazid bin Muawiya ba'sa ila Ja'da bint al-Ash'as, shine ya nemo matar nan. Yazid bin Muawiya ne ya nemo wannan matar an summiyal Hasan, ta shayar da Sayyidina Hassan guba. Idan ta shayar da shi guba, wa ana atazawwajuki, ni zan aure ki ba da hu bayan kin shayar da shi guba. Kaga Yazid bin Muawiya ne ake faɗa. Yazid bin Muawiya ne yake cewa a shayar da Sayyidina Hassan guba, ya ɗauki contract ɗin mata, matan ta je ta shayar da Sayyidina Hassan jikan ma'aiki guba. Idan ya rasu ya mutu, to shi zai aure ta. Fa fa'ala, sai ta yi hakan. Falamma mata al-Hasanu, sanda ta shayar da guban Sayyidina Hassan ya bar duniya, ba a sat ilaihi, sai ta tura cewa to gashi ta hada ta gama contract nata, yanzu a aure ta. Fa kala inna wallahi lam nardaki lil Hasan, mun da ba mu yarda da ke ba zuwa ga Hassan, akan Hassan ba mu yarda da ke abu na kika yarda nan ba tukuna, afa nardaki li anfusina, mu yarda da kai kawuna mu sai mu aure ki. Da haka Ibnu Kasir ya kawo labaran nan kaf, sai ya ce wa indi anna haza laysa bi sahihin, wannan maganan bata inganta ba, ni kama gurina bai inganta ba. Kuma ya ce wa adamu sihatihi an abihi Muawiya, rashin ingancin labarin ma game da Muawiya bitarikil ula wal ukhra wal ahra, bitarikil ula wal ahra, kuma rashin ingancinsa game da Muawiya ma yafi da can bai inganta ba ga Yazid bin Muawiya. Ko a Yazid bai inganta ba, balle Muawiya. Rashin ingancinsa akan Muawiya yafi sama da rashin ingancinsa akan Yazid bin Muawiya, inji Ibn Kasir ya kawo na riwayar. A cikin Tabaqatul Kubra da aka kawo, shi mai Tabaqatul Kubra ya kawo a juzu'i na 1 shafi 335 da ya kawo, sai ya sa masa lamba 1 ya zo kansa ya ce haza kalamun an majhulin. Kaji Ka duba adalci ta ilmi, yace haza kalamun an majhulin. Wannan maganar daga ba a ma san wa ya faɗe shi ba. Da na so nuna muku nan gurin, wallahi ba don rashin wuta ba. Ka duba ba, haza kalamun an majhulin. Wannan maganar daga ba a san wa ya faɗe shi ba. Wai sai na Muawiya ne ya sa aka shayar da Hassan guba. Mala yace haza kalamun an majhulin la yu'lamu haluhu wa lafzuhu munkarun. Ba san wa ya faɗa ba, halin wanda ya san ba sani ba, kuma lafazin ma da kanta munkar ce. Wa kad qala al-hafiz Ibn Kasir fil Bidaya wan Nihaya ta'liqan ala ma rawa an Yazid ba'atha idha ja'ada bint Ash'as an tusqiya al-Hasan as-sum wa inma yatazawwajuha. Qala wa indi anna hadha laysa bi sahihin wa adamu sihhati an abihi Muawiya bi tariqi al-ula wal ukhra wal ahra. Kaga wannan malamin ya kara ka irin abunda Ibnu Kasir ya kawo, yace kuma majhuli ne, ba inda ya inganta. To shi Sheikh Sharif Saleh ta ina ya san, ya gani, ya gane cewa Muawiya ne ya shayar da Hassan guba ko ya sa aka shayar da Hassan guba? A ina ne? Shine a Tarihu Dimashq wannan maganar, shine a Muktasar Tarihi Dimashq wannan maganar, shine a Tahzibul Kamal wannan maganar, shine a Siyaru Alamin Nubala na Imam Zahabi shine wannan maganar, Ansabul Ashraf akwai a juzu'i na 3 shafi 55 shine wannan magana. Duk nan gurin haka suka rubuta wallahi. Kuma duka duniya ba wanda ya ce Muawiya ne ya sa aka shayar da Hassan guba ya bar duniya haka kawai jazaman, wallahi ba wanda ya faɗa. Ana kawo riwaya na da ifanta, kuma riwaya majhuli, ba masan wa ya faɗe shi ba, a iska aka ɗauko shi. Ka je ka duba Albidaya wa Nihaya, akwai ko babu? Ka je ka duba, akwai ko babu? Su waɗannan mutanen su fa wajen su mushrik, ma'ana in shi'an nan da kake gani da kuke magana, su zo ko magana ku suna zagi sahabban Annabi, a wajen su kuma fa arna ne. A wajen su kuma ƴan tarikan arna ne a wajen ƴan Shi'a. Yanzu ba abin da ya yi musu daɗi ne suka ɗauko daga magana suna yadawa ba. Yanzu zan nuna muku wani abun da idan ka zo ka ce ma Abubakar ko Umar ko Usman ko Aisha ko Hafsa ko mawane daga cikin sabon da ba su yadda ba, in ka zo ka ce radiyallahu anhu, kai kafiri ne. Tukunna kuke irin wannan maganar, suna ɗaukowa suna gaya mana wani abun da ba shi bane ba. Bari in kunna muku ku kalla yadda suke faɗi.
كافر مشرك ملحد زنديق مستحق للعنة وفي نار جهنم. الذي يترضى أو يمدح أو يعظم أو يثني. ما حكم من يترضى على أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة؟ كافر مشرك ملحد زنديق مستحق للعنة وفي نار جهنم. الذي يترضى أو يمدح أو يعظم أو يثني أو يرفع مقام أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة فهو بإجماع الطائفة الشيعية حكمه منحرف زنديق كافر أشرك بالله أنه
Ka ji ba? Kun ji ba? Kun ji? Suna cewa duk wanda ya zo ya ce Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ka zo ka ce Umar radiyallahu anhu, ka ce Usman radiyallahu anhu, ka ce Aisha radiyallahu anhu, ya ce kai zindiki ne, kafiri ne, munafiki ne. Ka ji malamin shi yake wannan maganar, kun zo kuna kama kafa kafa ku ba su, kuma wajen su kafire ne. Eh, kuma wajen su kafire ne. Subhanallah. Zan kara nan nana ta ku kuji.
ما حكم من يترضى على أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة؟ كافر مشرك ملحد زنديق مستحق للعنة وفي نار جهنم. الذي يترضى أو يمدح أو يعظم أو يثني أو يرفع مقام أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة.
فهو بإجماع الطائفة الشيعية حكمه منحرف زنديق كافر أشرك بالله أنه أشرك.
Kaga shirka ma kai ya ce zindiki ne, kafiri ne, ya yi shirka ga Allah. Duk wanda ya ce Abubakar radiyallahu anhu, duk wanda ya ce Umar radiyallahu anhu, duk wanda ya ce duk dai sahaban da ya ambato kake kace radiyallahu, kai ce kai mushriki ne, zindiki ne, kafiri ne. Ba murya kamar ya ba ji ba kenan. Wani ma haka ya faɗa, yake waɗannan asine musu daidai ne, yake asine wa sahaban annabi nan daidai ne, haka aka umurce su, haka ya faɗa. Babban malamin Shi'a ne, yace haka aka umurce su, asine wa sahaban annabi daidai ne. Bari shi ma kunna muku tukunna mu wuce gaba. Irin wayan nan.
ودائما كما قال إمامنا الباقر صلوات الله عليه: وهل الدين إلا الحب في الله والبغض في الله. لعنهم بل وأكثر الوقيعة فيهم كما قال رسول الله. يمكن أن تتهموهم ليس فيهم لكي لا يعظموا لأنهم أصنام. أنا أقصد من اعتدى على فاطمة، أنا أقصد أصحاب الصحيفة الملعونة التي كتبوها في اليوم الماضي 13 واحدا.
Wai zagin su ma aka koyar haka, Ahlul Bait suka koyar da su a zagi sahabban, haka aka koyar da su, haka aka koyar da su. Yace kuma ya halatta a yi musu kariya, a jingina musu abu da ba su yi ba, a ce sun yi. Bari karanta na tawakkuli.
ودائما كما قال إمامنا الباقر صلوات الله عليه: وهل الدين إلا الحب في الله والبغض في الله. وما معنى كلمة البغض في الله؟ هو هذا المعنى، أن أمرنا أن نلعنهم بل وأكثر الوقيعة فيهم كما قال رسول الله. يمكن أن تتهموهم ولو بما ليس فيهم لكي
Kun ji ba? Don wai su gumaka ne, su gumaka ne. Wai annabi ne ya faɗa a yi magana a tuhume su, a faɗa musu abun da ba su yi ba, don gudun kar a girmama su. Kun ga irin wayan nan ne fa ku je kuna kama kafa kafa ku ba su, wai kuna magana Muawiya kaza kaza, babu inda aka faɗa. Gashi mun kore, Ibnu Kasir ya kore, gaji da yawa a Tabakatul Kubra, mai Tabakatul Kubra ya kore, mai Tabakatul Kubra ya ka sababu wafati Al-Hasan, babin da ya kawo mai kenan, sababin rasuwan Hasan, wato Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id bin Munmuni Al-Hashimi Al-Basri Al-Baghdadi Al-Ma'ruf ibn Sa'ad, wanda ya bar duniya shekara 230, yau baya duniya shekara 1000 da wani abu. Wannan magana malamin da nake magana, malamin da ya ce wannan riwayar kariya ne, riwayar majhuli ne, yau ya bar duniya shekara 1000 da wani abu, ya bar duniya shekara 230 bayan hijira, yau 1000 da wani abu. Amma Sheikh Sharif Saleh ya zo yana cewa jazaman, yana yanka kat'an, Muawiya ne ya yi wannan abu. To wannan shine duba da haka, wannan cin zarafin Muawiya ne, yiwa Muawiya kazafi ne, wanda kwata-kwata ba inda aka rawaito wannan maganar, bai halitta a jingina Muawiya wannan maganar ba. Irin sahabin Muawiya wanda shi da Hassan duma har ya zo ya masa mubaya, sun yi sulhu ma, Ibn Kasir ya kawo sun yi ma sulhu, sun yi sulhu, gashi ya kawo sun zauna, ma haka ka zo kace ko kuna cewa wai shi ne ya sa aka kashe Hassan. Wannan maganar babu dalili a ko'ina. Wanda ya iya ya kawo dalili ya tabbatar, to mu da layi sai ya kawo. Sheikh Sharif Saleh da ya gure mu a wannan wajen ya yi kuskure, babban kuskure. Gashi har yau 'yan Shi'a suna ɗauka maganarsa, suna yawo da ita, suna faɗin abin da suke so su faɗa. To yanzu nan za mu buɗe 'yan uwa layin kira insha Allah ta'ala, sai masu sokaci ko masu magana su yi magana mu ji ta ilimi, ba zage ba komai. Ko shi Sheikh Sharif Saleh ba mu so a zage shi ba, ba mu so a zage shi ba. Kawai ka yi magana ta ilimi, duniya ta ji. Kar ka zo ka zagi kowa, ba mu bukatan zagin kowa. Kawai ka yi bayani ta ilimi, duniya ta ji, ta yi alkalanci, ya fi.
The Bluetooth device is connected successfully.
Bari mu kara kunna maganan Sheikh Sharif Saleh kafin wani ya kara kira.
Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa. Ya yi ‘yan daga baya ya gaya matar shi inda wato ta kashe Hassan, to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar.
Ya mala, ya ƙoƙari, ya fafatawa.
Alhamdulillah, sai godiya, ya wajen ku?
To alhamdulillah malami, magana Abu Ammar Ibrahim bin Usman.
To Abu Ammar, jiya ma ka buga kuma hoton ka sananne ne. Bismillah, duniya tana jika, Abu Ammar.
Tabbas. Malam, wannan ijtihadi da kuke da ƙoƙari, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, Abu Ammar.
Yawa, abinda nake so in sanya baki a kai, tsokaci a kai, gaskiya wannan magana kamar yadda malam ya yi tahalili ɗinta yanzu gashi abu ya fito fili ƙarara, kuma wannan gaba ce mai tsananin haɗari akan buɗe ƙofa a ɓata Mu'awiya, domin ana amfani da ita sosai wajen ɓata Mu'awiya da kuma suka a kan shi.
Wallahi.
To saboda haka mu fatanmu su ji tsoron Allah, su fito su warware wannan magana, su nuna cewa eh lallai babu ita. In kuma akwai wanda ya inganta ta kamar da aka kore yanzu kuma kowa ya ji, sai a fito a kira a nuna mana cewa eh lalle ga inda take, magana ce sahihiya ingantacciya, ga kuma tushenta da asarinta. Muna fatan Allah ya sanya ma mala ya ci gaba da ƙarfafa.
Amin Abu. Amin Abu Ammar, godiya muke, jazakallahu.
Yawwa, muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa. Ya yi ‘yan daga baya ya gaya matar shi inda wato ta kashe Hassan, to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar da ta ba sayyidina Hassan guba ya mutu. Ta tashi ta zo tana so ya cika mata alƙawarin. Muawiya yace mata, ki fita ki bar mana wuri.